Za a ce ba kaza ba kaza ba, domin ba a yi kashi 1 cikin kashi 3 na naɗe-naɗen da za a yi ba. Saboda haka har yanzu da lokaci.
Distinguished Senator Kawu Sumaila, ga ana shirin za a buɗe majalisa ranar 13 ga wata. Ga kuma wannan gagarumin aiki da kuka ɗauko, kun tsaye da ɗan takara, kai ne ma gaba-gaba wajen wannan ɗan takara, Sanata Yari. Amma a lokaci ɗaya muna jin ita jam'iyyar da suke da mulki a ɓangaren shugaban ƙasa, su ma suna cewa ga ɗan takarar da shi suke goyon baya. Kuma har suna shawartar ku da cewa duk haɗa kai ku ta ku wannan ɗan takara saboda aiki ya fi yin kyau. Ku me yasa ba ku wannan tayi nasu ba?
A'a, ba za mu karɓi wannan tayi ba, domin kowane allazi da nasa amanu. Mu yadda muke kallon ƙasar nan da yadda ya kamata a gyara ƙasar nan daban da yadda su suke kallo. Saboda haka muna aiki ne akan fahimtar da muka zo da ita, wadda mutanenmu suka turo mu a kanta. Kuma mai shiryar da mu da nuna mana abin da ya kamata mu yi shine kundin tsarin mulkin ƙasa da dokokin majalisa. Wannan su muke aiki da su, amma ba wani mutum ba.
To, mutane da yawa suna ganin cewa ita Najeriya ƙasa ce da take ta haɗaka, ana kuma ƙoƙarin a samu wato kamar daidaito. Idan shugaban ƙasa ya fito daga wani ɓangare, mataimakinsa daga wani ɓangare, shi kuma shugaban majalisar ta sanatoci daga wani ɓangare, shugaban majalisar wakilai inda da kake shi ma ya zama daga wani ɓangare. To sai ake gani idan kuka haka zai zama cewa kuma ya
Ba haka ba ne. Abin da ya kamata shine idan ma wannan za ka yi don tafiyar da gwamnati da kuma lura da al'amuran siyasa da ƙasa, to kowane ɓangare sai ka yi shi a haka. In ka ɗauki shugaban ƙasa ka fito da shi daga nan, mataimakinsa sai ka fito da shi daga nan. Haƙƙinsa ya naɗa sakataren gwamnati sai ya sa a nan. Haƙƙinsa ya naɗa chief of staff sai ya sa a nan. Haƙƙinsa ya sa mataimakin chief of staff sai ya sa a nan. Ministoci ya ɗauke su ya duba duk yadda zai naɗa ɗansa ya yi haka. Mu ma in mun zo majalisa, in mun fitar da shugaban majalisa daga nan, to sai mu ɗauko mataimakin shugaban majalisa daga can. Su ma House of Rep in sun ɗauko shugaban majalisa daga nan, sai su ɗauko mataimakinsa daga can. Ba ruwansu ko kuma ba ruwanmu da cewa ɓangaren zartaswa ta fitar a nan wajen. Shi yasa ka ga ga Osinbajo daga Lagos, shi ma speaker da zai sauka daga jihar Lagos, sama bata faɗo ba, aka yi lami lafiya aka gama. Me yasa sai yanzu?
To amma misali a siyasance ana ganin cewa ita wannan jam'iyya ta APC mai mulki ita ce kuma take da rinjaye dai a cikin sanatocin. Ba ka ganin kamar
Wannan rinjaye za ta yi amfani da shi ne a wajen naɗa shugabannin majalisa, amma kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce dukkaninmu mu 109 muna da iko da 'yanci mu tsaya zaɓen shugaban majalisa. To ma ba mu yi hakan ba, sai muka ce mun ɗebo a cikin 'yan APC ɗin muka tsayar, saboda ta fi mai yawa da mutum tara. Ka gane? Kuma
Ta fi haɗakar ku yawa ke.
Eh, da mutum tara a majalisar mu. Ka gane? To a ciki mun ɗebo biyu, ga kuma mu 50. Me kake kallo? Kuma da akwai su da yawa, da akwai su da yawa waɗanda za su fito su zo su zaɓe mu.
To, kai da kanka a baya ana ganin cewa kana da tarihi na cewa kun shirya tsayar da shugaba a tako waccan majalisar da ka fara yin wakilci ta majalisar wakilai, har ma kun yi nasara wajen tabbatar da shugabanci wanda ba lallai shine ɓangaren zartarwa ke so ba. To baka ganin kamar yanzu cewa tunda wannan shi ma ɗan siyasa ne irin ku, zai ɗauki wasu matakai da zai sa ba za ku ci iya cimma?
Duk matakai mun shirya masa, kuma yanzu ma na faɗa. Karkari ka ce za a yi amfani da ƙarfi, wanda shine kawai ba mu yarda ba. Amma dan kiran mutum ka zo zo ka goya min baya, duk wannan mun yarda. Amma ka yi amfani da ƙarfi shine muka kira ga ƙasashen duniya da ofishin jakadancinsu da duk cibiyoyin dimokuraɗiyya na duniya da ƙungiyar fararen hula su sa ido, wasu suna wannan tunanin su gani. Kuma wannan muka ce kamar juyin mulki ne, domin bambancin dukkanin tsarin mulki da mulkin dimokuraɗiyya ita ce majalisa. Idan ka je kai haka a majalisa, ka yi juyin mulki, sai a kama ka a ɗaure ka.
To yanzu da shugaban ƙasa zai gayyace ku ya zauna da ku kafin a yi zaman nan na majalisa domin ku goya ɗan takararsa baya, akwai yiwuwar haka?
Sai mu je mu zauna da shi, sai mu shawarce shi, ba wanda ba naka ba a cikin mutum 109. Shugaban ƙasa, mun yarda za mu yi aiki da kai a abin da zai ciyar da Najeriya gaba, amma bari mu je mu zaɓi wanda muke kallon shi ne daidai da mu.
To, distinguished senator, a lokacin da kuke ta wannan shirye-shirye na tabbatar da majalisar da aka zaɓe ku a kai a nan Abuja, Daga can mazaɓarka kuma a Kano, gashi nan yadda an fara gwamnati, har an fara yin waɗansu naɗe da mutane suna ganin cewa jama'ar Kano ta Kudu sun yi watsi da waccan gwamnati, sun goya wannan gwamnati baya, amma sai ga su ma dai ba gwamna, ba mataimakin gwamna, kuma ba sakataren gwamnati.
Ina kallon har zuwa yanzu ba a ƙaraso lokacin da za a ce ba kaza ba kaza ba, domin ba a yi kashi 1 cikin kashi 3 na naɗe-naɗen da za a yi ba. Saboda haka har yanzu da lokaci.
Da haka yanzu kawo yanzu kai ka gamsu?
Ni babu wani abu da aka yi wanda nake kallon ya saba manufar da muke kai.